Duk inda son abin da ba za a gani ba ba zai yi.
Magana da aka yi akan da'awa na mutum ya sami ya je sai ya haɗu da wasu al'ummomi haka, kuma ya ɗan ƙaramin nazarinsa akwai ababen da sukan yi wanda ya ga ya saɓa haka kamar ɓangaren addini da sauransu, da kuma yana so ya yi mu'amala tare da su wanda zama ta kama shi tare da su, amma su suna da wasu ƙa'idoji, duk wanda ya zo za su iya amincewa da shi, amma idan ya saɓa musu ko da ɗaya ne akan abubuwan da da aka gina su a kai, za su iya wulaƙanta shi su masa abin da bai dace.
Da'awa.
Amma kuma in har yana yin abin nan, zai iya yi musu karatu su saurare shi a hankali su ɗan fahimta.
Ai malaman nan kawai gaba ai ba a da'awa da munafunci. Baka gani ba ta ce la abudu ma ta'budu wa la antum abiduna ma a'budu. Annabi da ya kunno cikin duniya, duk duniya nin kaya take cikin shirka. Amma da ya fito bai ce sai dai shirka su wadda tana da kyau. Sai dai gunkin gidabo kaga shi da ɗan sauƙi sauƙi. Ya fito gaba ɗaya kondamin ɗinsu. Inda ana irin wannan maslaha ai da bai yaƙi ba. Da ba ta kai tsaya la ilaha illallah shi kadai in ma ba za ku bi shi ba ku je. Har Allah ya bashi mai bin sa. Wannan mutane bai kamata mutum ya zauna da su, ai ya zama munafiki. Wannan da'awa sa ba zai ce nasara ba. Wanda dai zo wurin sa abin da ake magana gaya, idan misali aka zo kana mutum karatu, kana biya masa karatu, kana biya masa karatu, ba ka ɗauko irin abubuwan da suke nesa ka ɗauko ka kawo masa, tunda gina shi kake. Ginawa ake sai ka yi aji ɗaya, in aka ɗauki kwatan da kana ka je kan aji biyu za ga ilimin ka ya ƙaru ka je aji na uku, amma ko da zuwa kai ka ɗauko da karatun aji shida kana wani ɗaya, ai ka san ba daidai kai ba. Ko ya ji daɗin karatun ruɗami ne, tunda bayanin ya ji daɗi amma ba zai iya maimaitawa ba, bai da tushe. Kullum gaskiya ke da mu, a san ka akan gaskiyanka. In ma suka zo hisa ko tare ce to ku jama'a ku fa ni fa ga yadda nake, ga halina, ga ɗabi'o'ina, wanda zai hulɗa da ni hulɗa da ni haka, wanda ba zai hulɗa da ni ba shikenan ba matsala.
Ka yi musu karatu, ka iya musu wa'azi irin da za su.
Ka zo musu a fili kai kaza ne. In ko ba za ka yi musu ba za ka yi haka ba ka ƙyale. Kai ba ka cancanci da'i ba, matsoraci ne kai. Matsoraci ne kai. Ka zo musu ce ni na tare da ku, ba ka tare da su ka ce kana tare da su, to me ya kare a duniya? Yau da ce aka ce ma kama ka suka yi za su kashe, to a nan kana da zaɓi biyu. Idan ka ga ba za ka iya jurewa ka mutu ba, kana iya yin hila. Kana iya cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Ana wuri ce amma haka kawai ka je ka shiga cikin su a matsayin ka kana yaudarar su na tare da ku kuma baka tare da su, wai a cikin kana haka kaza ka dinga cire musu kaza ka dinga sa musu kaza, bai yiwa duran da suka gano ka kai ma ƙarshen ta ba ranka. Kuma wai me yasa ba ku so na mu yi gaskiya? Kawai in kana zama da ni ka zama da ni ga halina, ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi, ko ba zan fasa ba. A haka na taso, a haka nake son in mutu, a haka nake son sadu da Allah. In yi ma zo mu zauna, in bai ma ba ka wuce. Ka je ka kama gaskiya tun da wuri wanda kake ganin ta gaskiya ce wacce za ta fitar da kai a wurin Allah. Amma ni a wuri na abu da ke na gamsu don ina da dalilai na sun min ina so har gaban Allah zan je da wannan dalilai na. Wa qad amara Allah subhanahu ahlal imani. Allah ya umarci ma abota imani an yakunu ma'as sadiqi, su zama ma tare da masu gaskiya. Kaga kai tambayan ka kaman jangwalowa ma kai sai ga ka fito a nan. Kalma ta kalma. Kakka zauna tsakanin mutanen da ba su da gaskiya saboda kana son ka ba su gaskiya ka zauna cikin su. A'a, ka kasance tare da masu gaskiya. Komai kaɗan ɗin ku za ku zama masu yawa. Sai dai ba gaskiya kuke ba. Wa khassal mun'ama alaihim bin nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina.
Nan an keɓe waɗanda aka yi ni'ima a kansu, Allah ya musu ni'ima, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Faqala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku zamo tare da masu gaskiya. Kaga wa'annan annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, ku kasance tare da su. Wa qassama Allah subhanahu nasa, Allah ya raba mutane ila sadiqin wa munafiqin. Mai gaskiya da munafiki. Mai gaskiya shine wanda zai gaya maka gaskiya idan bai ƙauna kai ce ma tsakanin da Allah bana ƙauna ka. Kuma ban san abin da kake yana bata min. Inda zaka bar shi dai ga illarsa ga illarsa. Ce to shikenan. Amma baka yaudaran mutum ka zo ka zauna a gaban mutum baka tare da shi, baka ƙaunan abin da yake yi, ka nuna masa kana son sa wai don kai masa gyara. Ila sadiqin wa munafiqin. Faqala liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim. Saboda Allah zai sakan kawo masu gaskiya da gaskiyansu, wa yu'adhibal munafiqina insha'a. Ya ladabtar da munafikai in ya ga dama, aw ya tuba alaihi. Wal imanu asasuhu as-sidq. Imani foundation sa gaskiya. Idan mutum bai da gaskiya, imanin sa safarkace yake. A sakwarkwace yake. Kaga misalin an ce maka a takawa hahuna ka yanka ƙarya, ce to kayi ƙarya a da ce a takawa hahuna. Duk da wannan ƙaryar a takawa hahuna. Ga ƙarya ta bayyana. Wan nifaqu asasuhu al-kadhib. Munafunci tushensa ƙarya. Fala yajtami'u kadhibun wa imanun illa wa ahaduhuma muharibun lil akhar. Ƙarya da imani ba su haɗuwa face ɗaya ya kawar da ɗaya. Ba dama mutum ya ce zai bari ya ɓoye bai kaza. Wannan duran da aka gano shi da gaba ɗaya ya rushe. Wa qala wallazi ja'a bis-sidqi. Wannan da ya zo da gaskiya wa saddaqa bihi, ya kuma gaskatar da gaskiya. Ulaika humul muttaqun. Wa'annan su ne masu takawa. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abun da suke nema a wurin ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Zalika jazaa'ul muhsinin. Wannan shine sakayyan masu kyautatawa, masu gyara tsakaninsu da Allah, masu gyara tsakaninsu da halittu, masu gyara sana'o'insu a komai su yi gaskiya. Az-Zumar 33 aya zuwa 34. Fallazi ja'a bis-sidqi, wanda izo da gaskiya, huwa man sha'anhu sidqu fi qawlihi, shine wanda lamarinsa gaskiya a maganganunsa, wa amalihi gaskiya a ayyukansa, wa halihi gaskiya a ɗabi'arsa. Tun daga fasila kalli wannan maganan da kyau, don dole sai an ma sharhinta. Fallazi ja'a bis-sidqi, wanda izo da gaskiya shine man sha'anuhu sidq, lamarinsa duka gaskiya ne. Yana gaskiya a mu'amala, yana gaskiya a addini, yana gaskiya a magana, yana gaskiya a kaza, komai nashi gaskiya da gaskiya ne. Fi qaulihi wa amalihi wa halihi. Fasidqu fi hadhihi thalatha, gaskiya a wayannan abubuwa guda uku. Wanne? Qaulihi, amalihi, halihi. Ai kaga mutum ya haɗa wannan ya zama mutum. Na wani mai tambaya jiya ne ya tambaye ce mutum in bai haɗa wa'annan ba ana maganan kunya shikenan bai zama mai kaza ba. Ce eh, wanda bai haɗa wa'annan ba bai zama mai gaskiya ba. Kaga qaulihi, amalihi, halihi. Kaga da kanka zaka ga ina mai hula wanda zai zo ya isa alama ya fita. Wani ce masa eh, kaga ya kama masa wuri ne ya masa kaza. Kaga yayi kaulu, kaga yayi amalu. Duk ƙarya. Fasidiku fil aqwali, gaskiya a maganganu.
Istiwa'ul lisani alal aqwali kastiwa'i sumbulati ala saqiha. Hey, shine gaskiya. Istiwa'ul lisan, harshen sa ya zama daidai alal aqwali. Ma'ana maganan da kake faɗi kana faɗin yadda aka yi ne tiriyan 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 tiriyan, ba ka sassaƙe wani abu don wani ji daɗi, ba ka ƙara wani abu don ka ɓata wani. Abin da aka faɗi na haka za ka faɗi shi yadda yake. Ai ko a duniya hukuma tana son mutumin da zai kawo magana yadda take. Suna da masu fassara musu magana, ba su son ka ƙara, ba su son ka rage, yadda aka yi ka ɗauke ta madararta ka kai ta haka. To kai ne mutum. In ko za ka ɗauki magana ka ƙara don ta yi kyau, ko ka rage don ta yi ɓatanci, ko ka yi kaza, in suka gano ka ba za ka ji daɗi da su ba. Ba a baka hukunci ba, ca aka ce maganan ka ɗauke ta yadda take ka kai musu, su suna da masu fassara musu magana. Wannan philosopher zai saurari magana ya cire, wancan philosopher zai saurari magana ya cire. Ƙarshen tautar za a haɗu a yi miti magana shi na rana kaza, ya aka guna, eh kaza ni abu da fahimta kaza, eh kaza abu na fahimta kaza, eh maganarsa kaza kaza, maganarsa ta shekara guda. Za ku ga ga yadda take tafiya, ga yadda take tafiya, wannan ga abun nan ɗinsa. Amma ka ƙara ko ka rage, ko hukuma ba ta son haka balle Allah. Ina da gan zaka duk abun da zaka yi shi gaskiya. Wancan duniya ne. Istiwa'ul lisani alal aqwali. Kastiwa sumbula, kamar miƙewar zanganniya. Ta gero kenan. Ya kaga ya gero yake? Zara zara. An kaga yayi tsawo da yawa shi da ya zaga kai, ko yayi tsawo da yawa ya dai iska ta karkatar da shi, ina kwance zaga shi ya koma miƙa. Sumbula a ala saqiya. Bayan wata 3 nan gaba ko wata 4 kila in ruwa ya sauka ka je ka ɗauki zanganiyar gero ka kallace. O'o, yanzu haka ake so mu zama a maganganu. Yadda abu yake ka faɗe shi haka. Don kana gaba da mutum za ka faɗi yadda yi, don kuna shiri da mutum ba ka ƙara masa ko ka sassaƙe masa ka igunyata. Wasidiku fil a'mali, an gama sidiku fil aqwali ku? Don kuwa ma ya gaji, ya kasa sharhi, saboda to kana yawan sharhi kana ciki. Gaskiya a ayyuka, istiwa'ul af'ali alal amri wal mutaba'a kastiwa'ir ra'asi alal jasadi. Subhanallah. Daidaituwan ayyuka alal amri akan yadda aka ce a yi. Kaga yanzu da za ce ainihin ga fensir Abdulaziz kafinta kaiwa ainihin abin nan, kaga in ka karɓa baka ce dala ya masa, kai aka ce ka kai sai ka kai. Amal aikin aka saka aiki sai ka kai shi, sannan ka dawo ka ce na ji na dawo. Ka dubi sahabin annabi da aka tura shi Farisa ya kai takarda, ce gashi annabi ya rubuta takarda, ya yi mata stamping, ga taka kai wa sarkin Farisa, ya ce an gama. Ya wuce tinkin tinkin da doki har ije kai, ce zan ga sarkin ku, annabi ne ya aiko ni, annabi da ya aiko ni. Sarki ya zo zai ba da takarda, yana kankabe da takardarsa, aka ce to kawo takarda a miƙa wa sarki, ce a'a ya ce ne in ba shi hannu da hannu. To da ba masu tsaron su, ga makamai, ga wacce tsiya, ga dakaru iri-iri, ga sarki a hakince, ga abin nan, amma ka ce kawo takarda a miƙa masa saboda martabar ka ba ta kai ka miƙa masa abu hannu da hannu ba. Ya ce a'a, in dai haka ne zan koma da ita. Sai aka ce in ba shi hannu da hannu. Aka yi menene dirin dirin. Saka ce sarki ce me yake faɗi ne, sai ya ce wai sai dai baka hannu da hannu. Sai ce ku ba shi ita. Aka ba shi mai takarda. Ta yanzu yaya? Sai a ƙaro ɗaya.
Ka dubi zuwan dakarun musulunci Misra. Bayan an gama dukkan abin da aka yi, sarkin Misra ya jarraba su, ya jarraba su, ya ga lallai faɗa ne kawai za a yi. Kuma in yi faɗa da su ba za a ci nasara ba. Ya ce to za a zauna da su a tattauna. Amma su canza shugaba. Saboda shugabansu baƙi ne. Shi ko bai so yi magana da baƙi. Wannan baƙin yana firgita ne ya yi magana. Kuma a canza mishi, ku sa wani. Ai kaga ƙarshen ta mu a kalli maslaha, a kalli maslaha. Ba sai a saba larabe ba, to ai ba shi kenan an yi haka ba. Eh, amfanin zuwan baje haji a sallah. Ya ci a cire baki, a sa masa fari balarabe. Shi baki na ɗaga masa hankali, baki na firgita shi. Sai suka ce to daga nan har can ba wanda ya sai canza shi. Dan dukkan abin da ya ce mun shi rauni. Ba wanda ke da iko da shi, shi ke da iko nan dukanmu. In an yi ce yanzu mu cinye ka cinye ka zawi. Sai da kaɗan mu faɗa mu canza shi. In ana magana da shi a yi magana da shi, in ba a magana da shi kawai mu koma yi faɗa. Ya ce masa to, da Allah an za ka yi magana da ni kai a hankali. Aka ga tun daga nan an ci nasara. Zai ko tashi dinga dankara masa maganganu. Ya ce ka gani nan da kake gani, to akwai wanda fi ni baki a ni a gaban Halifa Umaru muna da iri na sama da 1000. Ni ƙaramin cikinsu ne. Ya ka turo ni kuma duk abin da Halifa ya ce shine zan yanzu. Saboda ka aka yi magana haka aka yi sulhu. Yanzu da mu ana shirya zai ce a dubi maslaha gawa ne, a dubi maslaha gawa ne. In kun tsaya kun tsaya akan kaza shi kenan an gama. Sai an je ƙarshe gaskiya gaskiya. Istiwa'ul af'ali alal amri, daidaituwan ayyuka akan yadda aka ba da umarni. In an ba da aiki a je a aikata kaza to a same shi irin yadda aka bayar da shi. Tun ƙanana wal mutaba'a da yin ɗa'a ga shugaba. Kastiwa in ra'asi kamar saitin da aka samu na kai alal jasadi. Ya sai ka kaɗa kanka ka dubi yadda kanka yake ɗerere a kai. In za ka gudu ba zai faɗi ba ko. Amma akwai kayunan wasu mutane a cikin masallacin nan ba su zama sai an dafa. Kila Abdulaziz ma ya fara koma cikin su. Yana zama sai da ya kawo. In abin ta ɓaci ya sa hannu biyu riƙe kan. Amma ana bar da misali kai yana kan jiki ɗerere. Ka gudu ka gudu ka gudu kanka na makale. Ka sunkuya kana gudu kan ba zai faɗi ba. Kuma gashi abin da ke kai lage-lage ko ɗasgewa ba zai ɗasge ba. In kaga kai ya lankwashe to ba lafiya. Akwai abu da ya samu wuyan. To haka ya kamata mutum ya kasance in an ce a yi kaza a yi shi yadda aka faɗi. Shi ne gaskiya. Ka zo ba ka zo ba za ka tadda abun nan mi'a fil mi'a yadda aka aje shi. Kai mala za mu wuce nasara saboda duk wani abubuwa mu saba su. Wasidiqu fil ahwali, gaskiya a halaye a sun cika kenan ku? Ai na uku istiwa'ul qalbi, daidaituwan zuciya wal jawarihi da gaɓaɓuwa alal ikhlasi. Kana ina mai ikhlasi? Daga gaskiya ta zo ta abun mutum ya zama gaskiya a hali, to mutum ya samu kansa istiwa'ul qalb, zuciyar nan ta yi daidai gaɓaɓuwa da gaɓaɓuwa daidai da abin da ke kan gaɓaɓuwa alal ikhlasi. Haza huwa sidiqu. Wastifragul was'i, da yin duk abin da mutum yake iyawa. Wa bazalu taqa, da ba da ƙarfin mutum abin da yake iyawa. Fa bidhalika yakunu al-abdu, bawa sai ya kasance min allazina ja'u bis-sidqi. Wato bata tsaya kan Annabi Muhammadu kaɗai ba. Annabi Muhammadu ala sabilil misali ne. Ai kun ga wannan tafsirin wacce ayan ne.
Wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi. Ko sai ce to wane ne wa saddaqa bai ce huwa man sha'anahu sidqu ko fi qawlihi wa amalihi wa halihi. Sai ya ɗauko ya ce as-sidqu fil aqwali shine, as-sidqu fil a'mali shine, as-sidqu fil ahwali shine. To wannan shine wanda ainihin ja'a bis-sidqi. Kaso ko kenan ayar ba mu ba ta fasaran da ya dace. Qur'ani ba zai gano ba da tarjama. To kaga yanzu in fasara da me da me zaka fasara da mule? Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Wannan kalma zaka bashi ya fitar da wannan abubuwa? Ba ku ji ne ba? Ba ta kalma guda ɗaya ta Hausa da zaka bashi ba ta. Wa bi hasabi kamali hadhihi al-umuri, daidai da kammalan wa'annan al'amura fihi wa qiyamiha bihi takunu siddiqiyatuhu, nan ne siddiƙancin mutum zai bayyana. Walidhalika, saboda wannan, kana li Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardahu. Abu Bakar Siddiq, Allah ka daɗa masa yarda. Zurwatu sanami siddiqina. Siddiqiyati shine ƙololuwan tozon siddiƙanci. Hey. Ai kaga wane ne ya ce mu'minu ali fir'auna duk ya fi mu'minu ahli ya duk ya haura su. Shi wancan ja'a yaktumu imanahu, shi Abubakar ya zo ya zuhiru imanahu. Wancan yaktumu imanahu, wannan ina ya zuhiru imanahu. Lokacin da aka ce ga annabi can ana masa duka, kowa ya gudu, dukkan musulmai kowa ya gudu saboda abin ya ɓaci. Aka ce Abubakar za a kashe maka ɗan uwa gashi can nan, kai taso da gudu. Ya shiga cikin jama'an nan yana cewa a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Idan yi yunkuri haka ya baza haka sai dai kaga kati a ƙasa. In yi juya haka ya wani, wannan ya zaburo ya ɗora masa sanda, wannan ya zo zaburo ya kwana masa kashi, wannan ya zo ya ɗora masa gari. Ina bai gani sai da ya buɗa ya je kan annabi tukuna, ya ɗaga annabi. Daga inda ake masa duka. Ai Allah ya kan Ali bin Abi Talib a Kufa. Aka ce ana cewa yake ce masa wa ya fi rashin tsoro a duniya, wa ya fi kowa jaruntaka a duniya? Haka ya tsoro tsoro. Wanda ka rufe ido ya ce kai, sai ce ina ba ni ne ba. Wanda ya fi kowa jaruntaka a cikin mu Abubakar Siddiq. Ya kawo wannan kisa. Kisa ce tana duk an karanta, sai dai lokacin da za a karanta akan karanta ba da fiƙihun karatun ba. In ana magana Abubakar ai kowane sahabi sai ya kasa kawai. Ya fi dukkan sa ta ko'ina. Yana gaba da kowa. Wai yanzu ƴan shiya ka ga suna cewa ce su da zagin Abubakar za su je aljanna. Kai, shagu mai yi ba. Shi ne ƙololuwa. Hatta summiya as-siddiqa, har aka ba shi suna mai gaskiya. Kamar wacce kisan da na kawo inda ya cewa ainihin abin in kana qala faqad sadaqa. Min huna summiya Siddiq ala al-itlaqi. Was-siddiqu ablagu min as-saduq. Siddiqu ya fi saduqu girma. Was-saduqu ablagu min as-sadiqi. Kamar da yadda ka san akwai babba, akwai na tsakiya, akwai ƙololuwa. Fa'ala maratibi siddiqi, mafi ɗaukakan martabobin ainihin gaskiya martabatu siddiqiyya. Ai shi aka ce daga ita sai annabtaka, ko daga annabtaka ita ce ƙololuwa sai siddiƙanci, kamar yadda aka faɗi. Wahiya kamalul inqiyad, cikakken ba da kai lirrasuli sallallahu alaihi wa sallama, ma'a kamalil ikhlasi lil mursili, tare da cikakken ikhlasi ga wanda ya aiko annabi. Wa qad amara Allah subhanahu rasulahu, Allah ya umurci manzonsa an yas'alahu an yaj'ala mudkhalahu wa mukhrajahu ala sidq. Allah ya umarci manzonsa annabi Muhammad, annabi dan gatan Allah. Du'a'in ma da zai yi sai an ce masa ga abun da ya fi. Yi isa in kana bin du'a'i, haddace du'a'in da annabi ya yi.
Ya fi cika a hikima, ya fi mubalaga, ya fi tattaro abubuwa. Tunda shi Allah nake ce masa yi roƙo da kaza. An yas'alahu an yaj'ala mudkhalahu, ya roƙi Allah, Allah ne cewa manzonsa ya roƙe shi an yaj'ala mudkhalahu wa mukhrajahu, ya sanya masa mashigarsa da mafitarsa. Ala sidiki. Kaga mudkhalahu shigarsa Madina, mukhrajahu fitarsa Makka, duk a sanya shi akan gaskiya. Faqala wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqi. Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya da gaskiya. Wa akhrijni mukhraja sidqi, ka fitar da ni mafita ta gaskiya. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Waj'al li, ka sanya ni ainihin, ka sanya min sultanan nasiran, wani ƙarfi mai taimako daga wurinka. Wa akhbara an khalilihi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya ba da labarin soyayyansa Ibrahim, annahu sa'alahu an yahaba lahu lisana sidqi, ya roƙe shi ba shi harshen gaskiya, lisana sidqi fi nas. Qala waj'al li lisana sidqi, ka sanya min harshen gaskiya, harshen gaskiya, harshen yabo. Duk inda Ibrahim yake zaka ga kowanne ɓangare yabon sa ake fil akhiri. Wa bashara ibadahu, yayi bishara wa bayinsa bi anna lahum indahu qadama sidqin, bi anna lahum qadama sidqin, suna da ayyuka na alheri bayan safa, suna da tanadi ayyuka masu lada a wurinsa. Wa maq'ada sidqin, suna da mazauni fiyayye na gaskiya. Faqala ta'ala wa bashshiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin, suna da gabataccen aikin alheri na gaskiya inda rabbihi. Wa qala innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'ad sidqin, a mazauni na gaskiya inda malikin muqtadir. Yanzu wa'annan abubuwa guda biyar su ne za a nan ko za su iya shigowa abin nan ma wannan na kasa mutashi hakikatar sidqi. Fa hadhihi khamsatu ashiya, in ka duba ayoyin, in ka tace za ga abu biyar. Mudkhala sidiqin wa mukhraja sidiqin, wannan na annabi kenan ku. Wa lisanu sidiqin, na annabi Ibrahimu kenan ku. Wa qadamu sidiqin wa maq'ada sidiqin a ayoyin. To yanzu kafin aje duk da dai abin wannan suna nan a sama kama abin, amma za mu tashi sai a yi ta'arifin sidiku, sannan a dawo da mudkhalu sidiqin wa mukhraju sidiqin, lisanu sidiqin, qadamu sidiqin wa maq'ada sidiqin. Kila nan za a yi kamata mu haƙura a haka ko? Eh, na'am, alaikum salam. Eh. Eh? Eh, abin wa saddaqa bihi dai ka dubi fasarar da yi maka. Tunda ka cikin fasarorin ai kaga ya zaɓi fasarar da tafi fasara ne. Tunda littafin zai tace na bautan Allah da ya ce maka wa ja'a bisidqi wa saddaqa bi, ice i man sha'anuhu sidiqu fi qawlihi. Aka ka shigo ciki. Zaka iya nema ka shiga ciki. Wa amalihi wa halihi fasidqu fi thalathati fi hadhihi al-ashya. Abubakar yana gaban su duka. Shi ne kamanki in ana neman shi yana gaba a cikin nan. Tunda kaga da shi ma aka buga misali a ciki. To amma in ka tsaya kai fassara da Abubakar kawai ka shiri, kamar kai fassara ne da juz'i. Fassara da juz'i. Kamar a ce menene abu rubutu, ka ci ga abu rubutu. Ko ina menene ake rubutu da shi, sai ana rubutu da wannan. Aka ga ba shi kaɗai ne ba. Wata ran sai ga wani da alƙalami mai ruwa, wani ran sai ka ga wani da tawada, wani da ruwa. Ka ga wannan fassaran alƙalami ne da juz'i. To haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.